Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Dan karatunmu na baya mun karanta innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'ihum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wato dan aljanna in sun shiga aljanna abin da za su fara ji wajen Allah salamun qawlan min rabbir rahim. Mala'iku suna shiga cikin gidan suna ce wal mala'ikatu yadkhuluna min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Gaisuwan tsakanin su kuma salam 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 salam. To ya jama'a, Allah yana kiran mu gaba ke ɗaya zuwa wannan gida illa kilan salaman salaman, gidan nan na zaman lafiya. Ba abin da zaka ji sai lafiya, ba abin da zaka gani sai lafiya, ba abin da zai faru sai lafiya. Aljanna kenan. Allah yana kiran mutane zuwa ga wannan gida. Kuma assalamu min asma'ihi ta'ala. Waɗansu ba aljanna ce ta dame su ba, Allah suke so. Wallahu yatu ilaihi ken wa yahdi ilaihi man anaba. Assalamu min asma'ihi ta'ala. Ubangiji yana kiran mutane ko waɗanne da irin kiran da yake musu. Yakan kira mu gabaki ɗaya da wani irin suna, ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqi wa asla fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ya bani adama, zan aiko muku manzanni da littafi, duk wanda ya bi manzannin ya bi littafin ba sauran tsoro gare shi, ba bakin ciki, zai dawo wannan gida inda kuka fita ɗin nan lokacin da muke fitowa daga aljanna mu da uwar mu da uban mu Adam kenan. Kuma ya kira mu a nan duniya yana ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an har zuwa ƙarshe. Mu bar komi, fala tajalu illa andadan wa antum ta'lamun. Mu bar komi mu zo mu bauta wa Allah Ubangijinmu wanda ya sama yayi ƙasa ya komi yayi kowa. Sannan ya komo ya kira Ahlul kitabi yana ce ya Ahlul kitabi ta'alau ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ya kira mu duk gabaki ɗaya zuwa shiga aljanna darus salami. Allah yana kiran mu ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah yana kiran mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran mu, war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Allah yana kiran mu zuwa ga shiga aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran mu zuwa ga shiga aljanna. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sauran in yayi kira shiryarwa nasa ne, zai kira mutane gabaki ɗaya ku zo ku shiga aljanna, ku shiga musulunci, ku shiga aljanna. Wanda Allah ya kaddara da can dan aljanna ne sai ya amsa, wanda da can ma ba dan aljanna ba ne ko an kira ba zai amsa ba, don bai da maganetun amsa wannan kiran. Amsa wannan kiran yana daga cikin ummatul da'wa, bai zama cikin ummatul ijaba ba kenan. Allah shine yake shiryarwa man ya shawo wanda ya ga dama ila sirati zuwa ga hanya mustaqimin madaidaiciya.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
للذين آتوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. A cikin wannan kira yana cewa aslimu lahu, ku zo ku musulunta, ku zo musulmi ga Allah, ku sallama masa. Yana cewa aminu bi rabbikum, ku zo ku yi imani da Allah Ubangijinku. Ya sake kira na uku, wa asinu inna Allah yuhibbul musinin.
Wato daga maqamul islam ku dawo maqamul iman, aslimu aslimu lahu wa aminu maqamul iman, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin maqamul ihsan. To duk wanda ya amsa wannan kira, wato ya zama na ƙarshen nan na uku, to ya zo inda ake neman sa kenan. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsinun wattaba millata Ibrahim hanifa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda ya wuce maqamul islam ya kai maqamul iman ya kai maqamul ihsani, al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Su kam al husna aljanna ta tabbata gare su, wa ziyadatun da ƙari. Anan wa ahsinu a cikin kowane lamari akwai ihsani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da a cikin yanka akwai ihsani, in zaka yanka dabba ma ka wasa wuka ka kyauta mata. Kuma cikin magana kowanne mutum ka faɗa masa magana mai kyau, mu'amala kai aiki mai kyau, amma tsakaninka da Allah ka jefar da komai ka kama Allah, shine maqamul ihsani. Tsakaninka da mutane kana kyautawa, tsakaninka da Allah kuma ka jefar da komai ka koma gare shi, shine maqamul ihsani. To wa ziyada ɗin nan hawa hawa ne. Ziyada in ka aikata aiki ɗaya, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ka kawo abu guda ɗaya mai kyau an ƙara maka 10, ko kuma ɗaya an ƙara maka 700, ko kuma ɗaya an ƙara maka miliyan 2. Duk wannan ƙari ne daga Allah. Amma ƙarshen ƙari shine Allah ya baka aljanna ya nuna maka zatinsa. Ganin zatin Allah shine yawancin mufassiri suka fassara ziyada ɗin nan shine ƙari wanda ya fi kashi girma. Allah ya baka aljanna kuma ya ce yana kiranka a fadansa ka je ka gan shi ku gana. Idan an je fadan Allah an gan shi, idan ya sallai mutane sai a kasa tashi, ayi ayi a kasa tashi, sai Allah da ikonsa ne zai wani abu wanda zai mai da su aljanna, amma in ba haka sun mance da aljannar saboda ganin Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Ran lahira wasu fiskoki za su yi kyau saboda za su ga Allah. Mai karɓar wazifa ɗariƙar Tijjaniya shiga ba a fita, ba haɗa ta da wata ɗariƙa. Ta ɗariƙun waliyai masu kyau ne ana son su, amma ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa yadda ba haɗa kindirmo da miya kwano ɗaya. Ko wani yadda ana girma masu ana son su, yadda ɗan sarki ba zai fita garin su yana bara ba, ɗan Tijjaniya ba zai je gidajen wali yana baran wani abu nasu ba. Amma muna son wali muna girma su. Kuma za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a an samu, za a girma iyaye, za a yi jam'in wazifa akwai jam'a, za a yi jam'in zikirin juma'a ba a shanta ba. In ka yarda na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je a koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Shine ganin Allah shine ziyada. Lillazina ahsanu alhusna, wanda suka kyauta suka yi imani suka yi musulunci suka yi imani, to Allah zai shigar da su aljanna kuma ya ƙara musu ma akan aljannar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana ina bacci sai na ga mala'iku guda biyu, Jibril da Mika'il, ɗaya ɗaya tsaya ta wajen kaina, Jibril kenan, ɗaya za ta wajen kafuwa na, Mika'ilu kenan. Sai ɗaya ce buga mana misalin wannan wanda yake kwancen nan ma. Yace misalin wanda yake kwancen nan kamar wani sarki ne babba ya gina gida mai kyan gaske, ya sa kayan alatu cikin gidan har da cikin ɗakunan. Sai ya tura mutum, ka je ka kira mutane, duk wanda yake so ya zo ya shigo gidan nan an ba shi da gidan da abin da yake ciki duka, kowa ya zo za a bashi, an bashi gida. To shi wanda ya gina gidan nan shine Allah, wanda ya aiko mutumin nan ko shi aka aiko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gidan shine musulunci, ɗakin shine aljanna. Duk wanda ya bi annabi ya amsa kiran annabi, to ya je gidan Allah wanda Allah ya kira shi zuwa gare shi, wallahi ila daris salam. Kuma in ya shiga musulunci zai shiga aljanna, zai je tadda ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara fi qalbi basharin qat. Zai je ga abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, ko da tunani abin bai taba dinsowa a zuciyar wani dan adam ba. Lillazina ahsanu husna ziyada wala yarhaqu wujuhum qatarun wala zilla. Su waɗannan mutane wato ranar lahira qatarun wata ƙura, wala zillatun ko wani wulakanci duk ko kaɗan ba za su gani ba. Wujuhun yawma nadira ila rabbiha nazira, wujuhun yawma dahikatun mustabshira, wujuhun yawma alai. Wato waɗannan mutane su ko ƙura ƙura babu a fiskarsu, ba wani mummunan abu a fiskarsu na ɗaukar fiska ko ƙura ko wata wahala ko bakin wani abu na wahala babu. Fiskokin su wujuhun yawma idin nadiratun ila rabbiha nadiratun, haka fiskokin suke. Lillazina ahsanu husna ziyada wala yarhaqu wujuhum qatarun wala zilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Wato waɗannan mutane masu wannan irin kamanni, yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh kenan. Fa amma alladhina tabyaddu wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Waɗannan kan za su shiga cikin aljanna su dawwama a ciki. Allah ya sa mu shiga aljanna da fallan Allah mu dawwama a ciki. Wato shiga aljanna kyakkyawan aiki wanda Allah yake kiran mu zuwa gare shi yake shigar da mutum aljanna.
Amma ba kyakkyawan aikin ne zai ajiye mutum cikin aljanna ba, domin in kyakkyawan aiki ya zama lada a lissafe, to wata lissafin zai kare. Sannan aljanna kuma dawwama ake, in an shiga ba a fitowa. Da me ake dawwama? Da niyya. Duk musulmin da ka gani ba shi da niyyan barin musulunci, ko zai shiga dubu miliyan nawa ne, ba zai bar musulunci ba, ba da niyyan haka. Saboda haka in ya shiga aljanna, niyyatul mu'min ablagu min amalihi, niyyar mu'mini ta fi aikin da yake aikatawa, ta fi aikin. Saboda haka sai niyyarsa ta riƙe shi a cikin aljannar. Ulaika ashabul janna hum fiha khalidun, za su dawoma cikin wannan aljanna. Allah ya sa da mu ciki.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم، كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشي وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Dama kullum tare suke, yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh fa amma alladhina taswaddat wujuhum fa fi amma alladhina abyaddat wujuhum fa fi rahmatillahi fiha khalidun. Wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratu fajara. Kamar yadda aka san fiskoki masu haske saboda sun ga Allah suna murmushi suna jin daɗi, to akwai wasu fiskoki ko ba haka suke ba. Wallazina kasabu sayyi'ati, wanda suka aikata miyagun ayyuka, jaza'u sayyi'atin bimisliha, wato za a saka musu mummunan aiki gwargwadon yadda suka yi, ba ɗaya a biya 10 ba, ba ɗaya a biya 700 ba, a'a, mummunan aiki kam in an yi ɗaya to ɗayan za a saka idan ba a tuba an yafe ba. Domin mala'iku masu rubuta ayyuka, na dama shine shugaba, na hagun mai bin umarni ne. To idan musulmi ya aikata mai kyau an rubuta, idan ya aikata mummuna sai ya tambayi mai gidansa, zan rubuta abin da ya aikata? Ce dakata, ka san sha'anin musulmi, aka sani ko zai tuba, kar ka sha wahalan gogewa. To ya dakata, gashi bai tuba har yanzu, zan rubuta, sai dakata masa dai, watakila zai tuba. To in an daɗe bai tuba sai a rubuta guda ɗaya tak. Amma mai kyau ba ɗaya za a rubuta ba, 10 ko 700 ko miliyan 2. Jaza'u sayyi'atin bi misliha, gwargwadon yadda aka yi haka za a mayar. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, gwargwadon yadda za a guda ɗayan nan to haka za a rubuta, ba za a ƙara ba. Kasabu sayyi'at jaza'u sayyi'atin misliha wa tarhaquhum zillatun, su kan fa baki zai hau fiskokin su da wulakanci zai hau su, za su gamu da wulakanci, za su fiskar za ta yi baki, za su gamu da wulakanci. Wallazina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum zilla, wato wulakanci zai rufe su. Ma lahum min Allah min asimin, kuma ba su da wani wanda zai taimake su in Allah ya kama su da laifin su, ba wanda zai taimake su ya tseratar da su abin da zai same su din. Ma lahum min Allah min asimin ka annama ughshiyar wujuhum qita'an min al-layli muzlima. Dama mun gaya muku yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuhum, fiskokin su za su yi baki, ka annama ughshiyar wujuhum qita'an min al-layli muzlima, kamar wani duhun dare ne mai tsananin duhu aka mamaka fiskokin nasu saboda duhun fiskar su. Ka annama ughshiyar wujuhum qita'an, yanki yanki, min al-layli na dare, musliman mai tsananin duhu aka maka fiskar, wato fiskar sai ta ɓaci. Kana ughshiyar wujuhum qita'an min al-layli muslima ulaika ashabun nar. To duk wanda aka sa masa wannan lamba, to kai ma ka riga ka san waɗannan mutane su ne masu shiga wuta, hum fiha khalidun, za su dawoma a ciki. A wannan aya babu hujjar mutazilawa cewa mai laifi mai kaba'ira in ya shiga wuta baya fitowa. A'a, wato irin waɗannan ayoyi mutazilawa suke kamawa su dogare cewa mai kaba'ira in ya mutu bai tuba ba, in ya shiga wuta baya fitowa. Kamar wannan aya, wallazina kasabu sayyi'ati, ba ce man kafara ba. Jaza'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum zilla ma lahum min Allah min asimin ka'annahu ukhsharuhum qita'an min muslima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Da irin wannan aya da man yasi Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Duk wannan aya, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji yana kiran bayinsa, ya ku bayina masu yawan zunubi, ku musulmi ne amma zunubi yayi muku yawa, kada ku ɗebe ƙaunar rahama ta.
Ni zan gafarta muku zunubi gaba ɗaya, ni mai gafara ne mai tausayi ne. Akwai wata ayar kuma, wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim. Allah Ubangijinka mai tsananin gafara ne wa mutane tare da mugun laifinsu na zalunci. Akwai wata ayar kuma mai cewa har yanzu dai, wala sawfa yutika rabbuka fatarde. Allah zai baka ceto sai ka ce ya isa. Manzon Allah ba zai ce ya ishe shi ba, matukan akwai mai la ilaha illallah cikin wuta zai je ya ɗauko su. Mai shiga musulunci ka ce la ilaha illallah haka, ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kadai ne, shine ubangijin mu, shine ubangijin kowa da kowa, shi ya komi, kuma ba shi da abokin tarayya. Kana jin Hausa sosai ko? To kana ji, kana ji abin da ke faɗa ko? To ka yarda Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini da muke yi. Kuma ka ce ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ruhu ne daga Allah. Yadda Allah shi ke kera kowane jinjiri ya sa masa ruhu daga gare shi, haka ya kera Annabi Isa a cikin Maryamu ya sa ruhu daga gare shi. To wannan aya da wallazina kasabu sayyi'ati bai ba hujja wa khawarija masu cewa duk wanda ya mutu a cikin kaba'ira bai tuba in ya shiga wuta baya fitowa. Da waɗannan ayoyi suna da yawa a cikin waɗannan ayoyi masu faɗin haka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Dukkan zunubi komai girman sa bai kai tsafi ba. Wato mutum zai mutu ne yana tsafi ba zai shiga aljanna ba har abada. Amma duk abin da ba tsafi ba ne ka mutu kana yi, komai girman laifin a wurin Allah, Allah zai maka gafara in ya ga dama. Mu Ahlus sunnati aqidar mu, idan mutum ya mutu yana aikata kaba'ira, komai girman kaba'iran bai tuba ba, idan ya mutu kar ka ce aha yanzu ga ya gamu da wuta, ba ruwanka, ba shi da Allah. In Allah ya ga dama ya masa gafara, in ya ga dama ya masa yadda ga dama, bawansa ne. Ka ce la ilaha illallah mai shiga musulunci, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa ka ce ka tabbata Allah shine ubangijin mu, shi ya sama ya kasa ya komi ya kowa, kuma ka tabbata Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, shi da wannan addini. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلمة أولئك أصحاب النار. Waɗannan za su shiga wuta, hum fiha khalidun, za su dawoma cikin ta. In kafirci ne suka mutu suna yi ba sako ba, za ka shiga musulunci. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Yusuf sunanka. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم، مكانكم أنتم وشركاؤكم، فزيلنا بينهم وكان شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
ويوم نحشرهم جميعا، ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Wannan ayar tana tare da waccan kenan. Wa yawma nahshuru, su masu dawwama cikin wutan nan ranar lahira, in mun tashe su, mu tashe su gaba ɗaya su kafirai, in mun tashe su gaba ɗaya, sai mu kira dodannin da suke bautawa, ga su ga dodannin su. Ba su ne suke ce mana haula shufa'auna inda Allah ba, ga dodannin mu su ne masu ceton mu a wurin Allah, to ga su ga dodannin, sai a tara su gaba kiɗa a ce to ga dodannin da kuka ce su za su cece ku a wurin Allah, ga su ma an tashe su. Wa yawma nahshuru jami'an thumma naqulu lil ladzina ashraku makanakum, sai mu ce ku zauna nan, antum wa shurakakum, kuma dodanni ku zo ku zauna nan, antum wa shurakakum, fa zayyalna bainahum, a sai mu raba tsakanin su, ga waɗannan daban ga waɗannan daban. Wa qala shurakaahum ma kuntum iyyana ta'budun. To idan an ajiye su sai a ce musu a haula iyyakum kanu ya'budun, su waɗannan ko suka bautawa a duniya? Su ce ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan ba mu taɓa sanin su ba ma. A haula iyyakum kanu ya'budun, sai subhanaka anta waliyuna min dunihim, mu ma kanmu kai ne Ubangijinmu, ba mu san suna yin wani abu ba.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ashraku makanakum antum wa shurakaukum fa zayyana bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyyana ta'budun. Sai dodanni su amsa ce ƙarya kuke yi, ba ku bauta mana ba, ba mu ka bautawa ba, ba mu ka bautawa ba. To sai a kirawo manyan su a ajiye. Walau tare izil mujrimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala andada wa asarru nadamata lamma ra'u al-azab. Sai aje manyan su a ce to ga waɗannan sun ce ku ne iyayensu, ku ne kuka ce su bautawa dodanni, ku kuka sa su bautan dodo. Sannan sai manyan su ce a'a, ƙarya suke mana, mu mu ce su bauta dodo ba. A'a, kuna bin mu dare da rana, kuna ce kar mu yadda mu bauta wa Allah, bauta dodo, kuna bin mu dare da rana, makarul laili wan nahari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala andada, kullum kuna bin mu dare da rana, kun manta ku ga samu bautan dodo. To sai ai ta jayayya da ƙarshe Allah ya ce to duk gabaki ɗaya dai ku shiga wuta da su masu bautan dodon. Haka masu bautan aljannu su ma kuma in an tashe su, su aljannu ba dodanni ba ne, waɗansu halitta ne wanda in an bauta musu za a samu biyan buƙata, wato an yi tsafi da su za a samu biyan buƙata. Sai a tashe su, ga kafiran da suka bauta musu, ga su aljannun a tsaye da su wanda aka bautawa. Sai Allah ya tambaye su, a haula iyyakum kanu ya'budun? Wato sai ya ma'ashara jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'akum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum al-hayatud dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sai aljanu ce a'a, mu ba su bauta mana ba. Haka wanda suka ce mala'iku suke bautawa, wai mala'iku ƴaƴan Allah ne a wurin sa, a'udhu billahi. Sai a tada mala'iku, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a haula iyyakum kanu ya'budun? Mala'iku sai a tambaye su, ga waɗannan sun ce wai ku ne allolin su. Mala'iku sai su amsa subhanaka, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min duni, mu ai kai muke bauta, ba musamman suna yin wani abu ba, bal kanu ya'buduna aljinna. Sai dai wata kila aljanu suka bautawa ba, da yake mu da aljannu mutane ba sa ganin mu sai ta hanyar keta al'ada, aljanu ne suka bauta ba mu ba, bal kanu ya'buduna aljinna aktsaruhum bihim mu'minun. To shi kenan sai a nuna musu da yau kam ga dodannin da kuke cewa suna amfani, ga sunan ba su da amfani. Kuna cewa kun bauta musu, ga sunan su da kansu sun ce ba ku bauta musu ba. Yanzu za su faɗi istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'ul azab wa taqatta'a bihim al-asbab. Kowa yana tsinewa kowa, dodo yana tsinewa dan adam da ya bauta masa, dan adam yana tsinewa dodo da dodo ya ce shi ba ruwansa da shi, bai san ma ya bauta ba. Saboda haka tun daga duniya a jefar da komi a koma wajen Allah, a jefar da komi a koma wajen Allah. Su dodanni, akwai dodo wanda ake ganinsa da ido wanda kafirai suke bautawa, suna da ranar da suke bauta masa, suna da al'adun da suke lokacin bauta masa, suna da wurin da za su bauta masa, suna da abin da za su faɗa lokacin bauta masa. To akwai waɗanda suka ɗauki mutane su ne dodanninsu. Wanda suka ɗauki mutane dodanninsu, su kan ba su da abin da suke sai abin da mutane suka ce. Wato za su hana musu sallah, za su hana musu aikin alheri, saboda amfanin da suke samu sai su bar sallah, su bar aikin Allah, suna bauta waɗannan mutane don jin daɗi. To waɗannan mutanen sun zama su ne dodanninsu. Haka kuma wanda suke bin son zuciya, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk kayan tsafi ba mai girma a ƙarƙashin sama kamar son zuciya. Ma yana cewa duk abin da ake bauta wani Allah babu wanda ya girma wanda ya kai son zuciya. Ma tahta qubbati samai ilahun yu'badu min dunillahi a'zamu min hawan muttaba'in. Karkashin saman nan ba wani dodon da ake bautawa mafi samun jama'a masu bauta masa kamar son zuciya. Saboda haka a nisanci son zuciya, a nisanci danganawa musulmi bautan dodo. Shi musulmi ba da kayan tsafi, da zallan yayi kayan tsafi to ya zama kafiri, ba a ƙara ce masa kun musulmi. Kuma karwa zai zo ɗariƙa Tijjaniya shiga ba a fita, ba a rasa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu malamai, wasu waliyai, sai ƴan ɗariƙar Tijjaniya, sai annabawa da sahabbai. Kuma za a kula da sallah, za a girmama iyaye, za a yi jam'in wazifa, akwai ƴan uwa da jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Ka yadda? Ka yadda? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka tambayi lazimi da wazifa zikirin ma a gaya maka. Wannan su ne dodanni, wato ainihin abin hawa uku ne. Akwai dodo wanda yake muƙabala da muƙamul Islam, shi sunansa dodo, ko ka kira shi wasanu ko niddu ko sanamu, wanda yake cikin wannan tsafi to baya cikin musulunci.
Shine mai shi ma kansa in ka tambaye shi baya sallah, saboda in yi sallah tsafinsa zai kare, da kansa zai faɗi baya sallah, in yi sallah tsafinsa zai ɓaci. To wannan shine dodo na kafirai wanda mai shi in ya shiga wuta baya fito har abada. Ana kiran wannan dodo shirkun jaliyun. Yakan zo cikin Alqur'ani, fala tasalu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Andadan Allah yake kiran wannan dodanni din, kar ku yadda ku yi wa Allah dodo. To akwai kuma shirku na biyu, domin shirkun jaliyun, shirkun khafiyun, shirkun akhfa. Tsafi bayyananne a fili, tsafi boyayye, da tsafi wanda fi ɓuya, su uku ne. Tsafi bayyananne shine mutum ya bar musulunci ya tsafi karara, kowa ya san tsafi yake, shi ma ya san tsafi yake yi, baya boyewa. To wannan shine shirkun jaliyun wanda shi ke fala tasalu lillahi andadan Allah ke faɗin wannan. To in an zo na biyun, Ubangiji ya cewa قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا. Wannan musulmi ne, amma yana da mutumin da ya dogara da shi, ya mai da shi kusan kamar shi ne kominsa. Ai wane kam in ya mutu na halaka, na lalace. Ko kuma ya mai da wani abu wanda yake zuciyarsa shine wani muhimmin abu, wanda yawancin musulmi muna da irin waɗannan abubuwa. Farar ɗaya mutum ba zai iya koma ga Allah ba sai bayan an jima kaɗan. Misalin kana neman sarauta, ko kana neman bashi, ko kana neman wani abu, sai wani ya je kutu kutu ya hana ka rasa sarautar, ko ka rasa auren, ko ka rasa bashin. To da an san shine ya fito yayi, to shikenan in yayi haka ranka sai ya ɓaci ka gaban shine yayi. To shikenan daga baya bayan kwana biyu kwana uku in wani ashe haka wani ya maka, a'a haka Allah yi, haka Allah yi, haka Allah wane shi, wane shi, haka Allah yi. To kaga lokacin da aka yi abun, imani ba zai zo ya yi wannan aikin ba sai an jima hankali ya kwanta, imani ya dawo. Duk wanda zai kawo maka suna ma baka so, da haka Allah ya wane shi, haka Allah ya wane shi, dama ba da bona ba ne, dama lokacin nake neman abun na ce in alheri ne Allah ya bani, in sharri ne Allah kare ya bani, to dama haka Allah ya, haka Allah ya, to imani ya dawo kenan. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minina. In ka dogara wani ne yayi maka alheri cike da bai, to baka dogara da Allah cikakken cikakken wannan imanin ba. Kai dai Allah ya gudanar da alheri ta kansa, ka gode masa yadda annabi ya ce duk wanda baya gode wa mutane baya gode wa Allah. Idan wani ya maka sharri, kada ka ɗauka shi yayi maka. Kai don menene in mutum ya yi maka sharri baka ramawa? Nakan ce musu ina jin tsoron kafirci ko zalunci. Idan na rama na ce shi ne yayi na rama, to na yi kafirci, na tube Allah daga aikinsa kenan. Idan ko na ce Allah ne yayi, shi ma bari masa sharri, to na zalunce shi, shi mai ruwansa, tunda ba shi ba Allah ne yayi. To da ba na rama, ina tsoron zalunci ko kafirci. Idan na ce mutumin da ya sharri nan shi ne yayi mini, na rama, to shikenan na zama ban gada da ikon Allah ba kenan. In ko na san Allah ne yayi, to shi mai yayi balle saka ai kansa, na yi zalunci kenan. Saboda haka wannan shine ake kira shirkun khafiyun, tsafi koyayye. Ka dogara da mutum shi maka alheri, ka manta da Allah. Ka dogara da mutum shi maka sharri, ka manta da Allah. To wannan shirku ne koyayye, baya fitar mutum musulunci, amma yana rage masa imani. Da Allah kace wa ala fatawakkalu in kuntum mu'minin, in dai kuna da imani na gaskiya, komai na ka dogara da Allah. Akwai shirkun akhfa, wannan sai hijabi ya kawo ake rabuwa da shi. Wato ka daina ganin dukkan masu amfani da masu cutarwa, dukka koma ga Allah, shine shirkun akhfa. Wannan sai masu maqamul ihsani su suke gane wannan, an tabu da Allah ka annaka tarahu. Bismillah.
وكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
وكفى بالله شهيدا بيننا بينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. Sai dodanni su ce a ai mu dai mun rantse da Allah ba ku taɓa bauta mana ba, kuma ai Allah ya sani, shi yana sane ba ku bauta mana ba, ya sa abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Ba ka sai billahi shahidan baina bainakum, Allah ya sani shine shaida tsakaninmu da ku, ba ku taɓa bauta mana ba. In kun bauta mana mu dai ba mu sani ba. Sai da in kunna ni ba la ghafilin, mu dai ba mu san kun bauta mana ba. Ko da ya faru kun bauta mana mu ba mu sani ba, ga dai Allah shaida ne ba ku bauta mana ba. In ko ya faru kun bauta mana din to ba mu sani ba.
هنالك تبلو كل نفس ما هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat Wa ruddu ila Allah mawlihumul haqq wa dalla anhum ma kanu yaftarun. A wannan rana fa, da wannan lokaci, ka ji ba abin da yake guda tsakanin arna masu bautan dodo da dodo. Wannan yana ce ƙaryanka, wannan ma yana ce ƙaryanka, wannan yana ce ƙaryanka, wannan ma yana ce ƙaryanka, wannan yana ce ba ruwa da kai. Sai su kafirai ce to a mai da mu duniya, in an mai da mu duniya mu ma za mu yi wa dodanni tsiya kamar yadda suka mai tsiya yau a lahira ɗin nan, a mai da mu duniya. Eh, to ka ji da yadda abin zai faru a lahira. Hunalika, a can wurin, a wannan wurin, a wannan lokacin, tablu kullu nafsin ma aslafat, kowace rai wato za ta jarraba aikin da ta aikata, za ta ganci da ido a wannan lokacin. Aikin da ta aikata a duniya wanda ya wuce za ta ganci da ido a wannan lokacin. Kira'o'i bakwai sun karanta da wannan karatu, kira'o'i guda biyu sun karanta hunalika tatlu kullu nafsin ma aslafat. To da tablu da tatlu in babu yaya duk ɗaya ne, lokacin ba yaya, Qur'anin ba da yaya, ba da wasali a lokacin. Saboda haka da tatlu da tablu duk ɗaya ne, domin sai da aka kai shekara 75 na hijira kamun aiwa Qur'anin ɗigo da wasali. Saboda haka kira tatlu da tablu duk ɗaya ne in ba yaya. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. In ya zama tatlu din ne kamar ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban kenan. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, in ko tablu din ne yawma tubla sara'iru kenan. Duk dai ɗaya ne. Kowace rai abin da ta aikata ya bayyana nan a fili, ta gani da idonta. Wa ruddu ila Allah mawlihumul haqq. An yau dai kam duk da baki da dama na gaya muku, ilaina marji'ukum fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Mun gaya muku za ku dawo nan lahira ku same ni, to gaji an dawo lahiran an same ni. Yau dai kowane Allahn ƙarya ya zama ƙarya, ni na gaskiya yau ni ne gaskiya. Kowane Allahn ƙarya yau ya zama Allahn ƙarya, ni Allahn gaskiya, ni ne yau na zama na gaskiya. Yanzu a can duniya yana ce zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wato Allah shine ubangijin musulmi, shine mai taimakon su. Amma kafirai da suka ce suna da wani ubangiji, to shi kenan ba su da ubangiji kenan mai taimakon su, tunda dodo dai ba da taimako, ba da alahum arjulun yamshuna biha, am lahum aydin yabtishuna biha, am lahum ayunun yubsiruna biha, am lahum azan. Abin da yake yana da ido amma idon baya gani, yana da kafa kafa ba ta tafiya, yana da hannu hannun baya aiki, baya ji baya gani. Abu ne ku kuka sassaka da kanku, ko kuka kera da kanku, ko kuka naɗa abin da kanku, baya da amfani, ba zai amfani. Gobara in ta taso ma ba zai gudu ba shi dodo. To shine Allah ke cewa wa ruddu ila Allah mawlihumul haq. Yau kam an mai da su zuwa ga Allah ubangijinsu na gaskiya, wanda da a duniya ba su bauta masa, sun ce suna da waɗansu alloli ba shi ba. Yau kam an dawo da su zuwa ga Allah na gaskiya. Wa ruddu ila Allah mawlihumul haq wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Yau dai ƙarya ta ƙare, duk ƙarya su ta ɓace, ta ƙare.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل فلا تتقون.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل فلا تتقون. Ai tun da farko lokacin da muke kiransu, wannan suran sura ce ta jadal. In sun ce kaza ka ce kaza, ko kuma in ba ce ko ka ce musu kaza, su ba da amsan kaza. Nan za mu tambayoyi, waɗansu a amsa musu rabi, waɗansu ko su amsa da kansu. Kan lokacin da muke kiransa ai mun ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ku zo ku bauta Allah ubangijinku wanda ya shimfiɗa ƙasa, ya yi sama, ya sako muku ruwa daga sama, ya tsira muku abinci daga ƙasa. Ku rabu da komai na dodo, ku zo ku bauta wa Allah ubangijinku. To ka tambaye su yau, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku. An dawo daga maganar lahira, yanzu an dawo Makka ne ake magana. Kan an bar labarin lahira, yanzu an dawo ana magana ne a Makka. Tambaye su, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, ka tambaye shin wane ne yake kawo ruwa daga sama, wa yake tsiran muku da tsire-tsire da ƙasa, dodo ko Allah? Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake kawo ruwa daga sama, wa yake tsirar da tsire-tsire abincinku da na dabbobinku daga ƙasa? Allah.
Ba dodo ba, kowa ya sani, ko kafiri ya san ba dodo ne yake wannan ba, Allah ne yake yi. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara. Ga ya musu, wane ne ya yi muku ido da kunne kuma ya ba ku ji ya ba ku gani, wanda shi ke mallake da su, wanda amsarsa zai zo nan gaba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ya ku jan adam, kowane mutum ran da Allah ya kawo shi duniya yana jinjiri, Allah ya kawo shi duniya bai san komai, bai san abin da yake faruwa da duniya daga duniya ba, bai san komai abin da yake faruwa ran da aka haife shi. Aya ya zo gida ne wanda farkon gidan, farkon shigowanka gidan kai kuka, tsakiyan zamanka a gidan tashin hankali iri-iri, ƙarshen gidan ya ƙare, kai ka ƙare. Wannan gidan duniya kenan. Tun da ka zo duniya baka san komai ba, la ta'lamuna shay'an. Amma tun da Allah ya san in ka zo duniya zaka bukaci ido, sai ya maka ido tun kana cikin uwarka. Ya san in ka zo duniya zaka bukaci kunne, sai maka kunne tun kana cikin uwarka. Ya san zaka bukaci kafafuwan tafiya, sai maka kafafuwan tafiya tun kana cikin uwarka. Ya san kana zaka bukaci hannayen aiki, sai maka su tun kana cikin uwarka. Ya san kana bukatan hancin da zaka sha numfashi da shi, sai ya maka shi Yahuda. Ya san zaka bukaci baki wanda zaka sha abin sha ka ci abinci da shi har ka tauna lokacin taunawa in yayi, duk ya sa maka wannan. Ya san in ka ci abincin, abincin zai fito, ya yi musu ƙofa biyu, mai kauri ga ta inda zai fito, mara kauri ga ta inda zai fito. Duk Allah ne shi ya wannan ya fito da kai duniya. Waye wannan, Allah ko dodo? Allah. Kul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr. Ka tambaye su wannan cikin tambayoyi guda takwas, ka amsa waɗansu, ka amsa musu waɗansu. Ka tambaye su: قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. Allah shine yake kawo kwai matacce yana nan sai ya fito da kaza mai rai a cikin kwai din, ko agwagwa ko zabuwa ko jimana, ya fitar da abu dai matacce, matacce ne gashi, amma ana ganin sai ya fito da mai rai a cikinsa. Ko kuma ya miƙo matacce ruwan maniyi kenan, daga baya sai a mai da shi mai rai ya fito. Ko ku a'a, ita kazar tana da rai, an fito da matacce daga jikinta shine kwai, kwan ko matacce ne an fidda tsiyako a cikinsa mai rai. Ko ɗan adam ɗin mai rai ne an fidda ruwan maniyi matacce daga jikinsa. A ita uwar an sa mata wannan maniyin lokacin da yake matacce, to shi kenan sai aka fito da wannan ruwan maniyi ya zo mutum mai rai. Yukhriju hayya min al-mayyit kenan, wa mukhrijul mayyit min al-hayy. Allah shi ke fitar da mai rai a cikin matacce, ya fitar da matacce a cikin mai rai. Kuma Allah shi ke fitar da musulmi a jikin kafiri. Kafiri matacce ne tunda yake ba shi da ruhi na wahayi, yana da ruhi na hayawani amma ba shi da ruhi na wahayi. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu ruhan nuran yamshi bihi fin nasi, nuran yamshi bihi fin nasi. To kafiri in ya haifi musulmi, to matacce ya haifi mai rai kenan. Allah ya kiyaye, idan musulmi ya haifi kafiri, to mai rai ya haifi matacce kenan. Haka kuma malami, jahili yakan haifi malami. Malami wani abu ne mai rai mai raya mutane ba kaman jahili ba. To Allah ya fitar da mai rai kenan jikin matacce. Kuma Allah ya kiyaye, malamin ya haifi jahili, an fitar da matacce kenan jikin mai rai. Za ga waɗansu mutane su waliyai ne, amma iyayensu saboda sanin su ne ma yasa aka san sunan iyayensu, iyayen nasu ba waliyai ba ne. To kaga su an fidda rayayyu kenan jikin matattu. Su ko waliyan ana na sai su ta aihu har su jikoki jahilai, wanda su ba jahilai ba, haka kafirai ma ana yi. To duk wa yake yin wannan? Dole a ce Allah. Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayyi wa man yudabbiru, shin kan wa yake riƙe da kowane lamari ne? Yudabbiru lamari fasilayat. Shin wa yake riƙe da kowane lamari ne? Dole a ce Allah. Fa sayaquluna Allah. Dole ka amsa su dai ba wata amsa sai ce Allah ne. Dole su ma kafir ba za su ce dodo ba, sai ce Allah. Fa qul afala tattaqun, tunda yake kun riga kun san wannan, me zai hana ku ji tsoron Allah ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama? Ku ji tsoron Allah ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ku kiyaye kanku fadawa cikin azaba ta har abada, wanda aka faɗa yanzu nan fiskokin ku za su yi baki, a tura ku cikin wuta har abada. Ku kiyaye kanku mana fada cikin wannan wuta tunda kuna da hankali kuna amsa irin waɗannan tambayoyi.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون.
Ta haka mai musulunta ta haka da ya saka wa zalikum Allahu rabbukum alhaq fa ma za ba'da alhaq illa dalal fa anna tusrafuna. To wannan wanda kuka amsa ɗin nan shine mai yin waɗannan abubuwa, to shine ubangijin ku na gaskiya, maulihumul haqqi din kenan, shine ubangijin ku na gaskiya, ba ubangijin ƙarya dodo ba, ba iyayen giji ƙarya dodo ba, wanda bai iya yin komi ba, bai yi sama ba, bai yi ƙasa ba, bai yi ruwan sama ba, bai yi tsire-tsire ba, bai yi ido ba, bai yi kafa ba, bai maka komi ba, kai ne ma ka yi shi. To wannan shine Allah ubangijin ku na gaskiya. Wa zalikum Allahu rabbukum alhaq, wannan shine gaskiya. Wa ma za ba'da alhaq illa dalal. To shin kam in mutum ya ki gaskiya, daga kin gaskiya sai me? Sai bata. To wannan shine wato a ka'idar usul kenan. A ka'idar usul haka yake, amma ban da ka'idar furu'a. Ka'idar usul wato abin da ya shafi sanin Allah da addini na asalin addini, to ko dai mutum ya bata ko yana kan gaskiya, amma ban da furu'a. Furu'a kan an ba da ijtihadi, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Za a yi ijtihadi kaza kaza, a yi ijtihadi, wannan ya gane gaskiya, wannan ya kuskure gaskiya, wanda ya gane gaskiyar a bashi lada biyu, wanda ya kuskure gaskiyar ba za a ce ya bata ba, tunda ke furu'a ne ba usul ba ne, ba za a ce ya bata ba, shi sai a bashi lada ɗaya in ya kuskure gaskiya, a yafe masa laifinsa. Amma da usul ne da ya bar gaskiya ya bata kenan gaba ɗaya. Saboda haka masu cewa aqida ta saba, musulmi da musulmi aqida su ba ta sabawa. Idan mutum ya ce ai aqida mu ba ɗaya ba, to ɗayan ba musulmi ba ne, ya faɗa da bakinsa. To dukkan wanda yake kullewa a zuciyarsa Allahnsa ɗaya ne, Annabi Muhammadu annabinsa ne, Qur'ani shine littafinsa, ya yi imani da shi, sallah biyar yake yi kullum, watan Ramadana yake azumi, haji Makka yake zuwa ya haji, ya yarda da komai, to aqidarsa daidai yake da na kowane musulmi. Fa in tabu aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini. A'a, ana sabawa ne cikin fahimta, cikin mazhabobi da fahimta, amma aqida guda ɗaya ce ta musulmi. Duk wanda ya ce aqidarsa daban da tan wansa musulmi to ya ridda, ko wancan din ya ridda. In ko dalilai sun tabbata wancan din musulmi ne bai ridda ba, to wanda ya ce aqidarsa ta saba ta musulmi to shine ya ridda. Kamar yadda manzo Allah yake cewa kullum dai annabi yana ce mana, man qala li akhi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk musulmin da ya ce musulmi dan uwansa kafiri, take ɗayan su ya zama kafiri. Ko muna karanta wannan a cikin surorin kusan nan kuliya. Yanzu misali mutum baka yarda da abin da yake yi ba, misali ni ina ɗariƙar Tijaniya, misali wani ya ce ai ɗariƙar Tijaniya kafirci ne, in ce a wallahi ba kafirci ba ne, wallahi in baka san kafirci ba ne, na karanta na san kafirci, na karanta Qur'ani, na karanta hadisi, na karanta maganganun sahabbai da malamai, in baka san kafirci, ni na san kafirci, wallahi ba kafirci ba ne, ai duk kafirci ne. To shikenan tun da baka yarda ba, zo ga muna tare mu yan Tijaniya muna da yawa, kai magana da mu. Yau sai karanta mana tun da baka yarda ba, sai ce qul ya ayyuhal kafirun, ya ku waɗannan kafirai, sai mu ce ba sunan mu ba, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba sunan mu ba. La a'budu ma ta'budun, ni dai ba zan bauta wanda kuke bauta ba, mu ce ba ruwan mu, ai wanda muke bauta kaji sunansa Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, wanda muke bauta kenan, ko ka bauta masa ko ka ba ruwan mu. Wala antum abiduna ma abud, na tabbata ku ko ba za ku bar wanda kuke bauta ku zo ku bauta wanda yake bauta, mu ce ai ba mu san shi ba, tunda ba wannan din ba ne, ai ba mu san shi ba. Wala antum abiduna ma abud wala ana abidun ma abattum, kuma har abada ni fa ba na ce muku ba zan bauta wanda kuke bauta, mu ce ai shi kenan ba ruwan mu, mu dai ai ba ma koyi sunansa, alasi kama muke faɗi sunansa, Allahu akbar, Allahu akbar, kar ka bauta masa, ba ruwan mu. Lakum dinukum waliya dini, ku tafi ku riƙe addinin ku, ni na riƙe nawa, sai mu ce je ka da shi. To wanda ya ce ba zai bauta wanda muke bauta ba, ga sunansa baya ɓoye, Allahu akbar, ya zama me kenan? Ya zama kafiri. Haka annabi ya ce man qala akhi ya kafiru faqad ba biha aduhuma. Randa aka yanka sayyidina Usmanu, samari suka ce ya riddade. To wani mutum ya zo gaban Sayyidina Ali, ba ba shi daman magana ba. Yale. Eh, a ba wani duka, ba wani zai dake wani. Kana ji? A ƙyale shi tukuna, a ƙyale shi. Usmanu sun rubuta, su samari sun rubuta masa caji abubuwa guda 19, abubuwa guda 19 nan suka ce to saboda haka ya ridda sai na Usmanu, a faɗin waɗannan samari ƴan tawaye. Da aka yi haka sai wani mutum ya je wajen Sayyidina Ali, shiru. Wani mutum ya je wajen Sayyidina Ali Yace Sayyidina Usmanu abin nan nasa ridda ne. Sai Sayyidina Ali ya ce masa, yanzu kai kana iya kafircewa ubangijin da Usmanu yake bautawa? In kace Usmanu kafiri ne, ka iya kafircewa ubangijin da yake bautawa? Ba zai iya ba. Saboda haka Allah guda ɗaya ne, ma za ba da haƙƙin dalal a cikin harkar tauhidi, harkar da ta shafi Allah, ko dai mutum yana kan gaskiya ko ya bata. Ma za ba da haƙƙin dalal fa anne tusrafun, amma banda cikin furu'a, furu'a akwai ijtihadi.
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. يا رسول الله كاجد يد أبن يد تكواشي يد أبن يكاري أنجي لاهرة ya ta bayyana, ƙarya ta fito a fili. Haqqat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka, la'amla anna jahannama min jinnati wan nasi ajma'in, ta tabbata kan waɗannan kafirai, annahum su la yu'minuna, ba su yi imani ba. To bai tabbata dariƙa na shiga ba a fita, ba a rasa da wata dariƙa, ba a ziyarta wasu wani sai da suke cikin dariƙa, za a kula da sallah ita cikin jama'an an samu, za a girma iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ba a shanta ba. Ka yarda na baka daga shi Tijani, ka je ka tambayi malamai su gaya maka yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Mune maka murna.
Aka makalla mutanen Maska da mutanen Gezo suna roƙon addu'a gare ka.
To da kyau.
Idan Allah ya kawo su gida nan, Allah mai da su gida lafiya.
Allah mai da su gida lafiya, kuma Allah biya musu bukatunsu.
Amin.
Ko waɗanne mutane sun fi kowa sanin bukatun da ya damu garinsu da jama'ar su. Muna roƙa mutanen Maska da mutanen Getso, Allah biya musu bukatunsu, abin da suke nema Allah ya ba su, abin da suke tsoro Allah ya kiyaye su. Musamman mutanen Getso, muna jin ana maganar ruwa a cikin rediyo, Allah ya ba su ruwa har ya ishe su da sauran bukatunsu duk gaba ki ɗaya.
Ɗaya tambaya guda ɗaya muke so makaranta, kuma lokaci ya gure. Mutum ne noma, ya samu masara buhu 7, ya samu dawa buhu 3, ya zama buhu 10 kenan. To a nan ya fi da zakkan buhu ɗaya ko kuwa inda ba ya ba ne?
Wato Masara ta buhu 7 ta isa zakka, amma dawa ba ta isa zakka ba.
Amma masu sa tambayoyi sai ku ya guri, Allah ya kai mu gobe.
To alhamdulillah, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya kiyaye mana, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu mu, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya mu alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin nasara masu kin Najeriya, Allah ya karya su, masu kin musulunci Allah ya karya su, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya sa addinin mu ya bunƙasa, ƙasar mu ta bunƙasa, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما امرك والخاتم لما سبق ناصر لك ولك والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب الحمد لله. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.